Dage akan wannan kokowa da muka soma, wannan niyya da muka ɗauka ta tabbatar da cikakken 'yancin ƙasarmu, mu dage a kanta. Wannan tsari da muka zo da shi na sake salon jagoranci a Nijar, na sake tsarin tahiyar da harkokin arzikin ƙasa domin su tumbatsa arzikin ya walali kowa a faɗin ƙasar nan, dole tilas, komi wuya komi rimtsi, mu tsaya mu tabbatar da shi sai mun cimma wannan guri. Wannan kuwa shine mu zaɓin da mun yi a matsayinmu na magabatan ƙasar nan, inji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar da Abdurrahman Tchiani, da duk illahirin mambobin majalisar ceton ƙasa da gwamnati. Ya ce muna nan akan bakanmu, wannan tsari shine za mu zartar. 'Yan ƙasa, 'yan Nijar waɗanda duk ke tahiya tare da mu, to su histo a je da su, ku zo mu je da ku mu ceci Nijar. Komawa baya gidan jiya noman goje ba namu bane, wannan mu hidda shi daga cikin lissahinmu. Ba yadda za a yi a ci daɗi ba a sha wuya ba, in ji shugaban ƙasa. Saboda haka mu tsaya mu dage. Duk wani shita-shita, duk wani labarin da ke iya razana mu, duk wani irin shiri da aka zo da shi domin a karya muna gwiwa, a gurɓata muna lissahi, mu yi banza da shi. Mu sa alƙibla ɗaya a gabanmu, ita ce Nijar, ci gaban Nijar, zaman lahiyar Nijar, bunƙasar tattalin arzikin Nijar. Wannan shi kawai za mu sa gabanmu saboda mu cimma wannan guri nan da 'yan shekaru masu zuwa. Shugaban ƙasa ya ce idan kuka yi la'akari, ɓanna ce da aka shibka yau shekara da shekaru, kusan shekara 100, aƙalla shekaru 60 ana ta wawashe dukiyar ƙasa. An yi dokoki, an ɗarme can, an kulle can, an kwashe nan, an wawashe can, an kwamashe wannan. Dukkanin waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya muke bin su, muna ƙoƙarin mu walwale. Idan muka walwale can, sai nan ta bucce ko ta kulle. Idan muka buɗe can, nan ta kulle. Haka muke tahe da wannan aikin tare da ƙarfin Allah da kuma irin goyon bayan da kuka bamu ku 'yan ƙasa tun harko kawo yanzu. Saboda haka muna buƙatar ku ci gaba da lunka ƙoƙari har lokacin da za mu warware ƙasarmu daga wannan ƙangi da aka sata.